Wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin ƙaddarar mu kashi na bakwai na yau Disamba 5, 2021, daga bakin ni Ismail Modibbo a tashar Dausayin Littafin Hausa. Da safe dukkanin family suka haɗu a dining table, wato Alhaji Jimo, Kalisa ta Hafiz da Maryam. Suna cikin breakfast ɗin ne Kalisa ta ce, "Mom, yau za ni gidan su Mu'azzam dan na ba Lamiɗo haƙuri saboda jiya ban same shi ba a waya." Maryam ta ce, "Ok, hakan yana da kyau." Alhaji Jimo ya ce, "Allah shi yarda na ƙara jin incident mai kama da wannan ya ƙara faruwa. Zaki yaba ma aya zaki." Khalisat ta yi shiru. A can gidan su Lamiɗo su ma dukkaninsu suna table suna breakfast. Lamiɗo kallon Sharif yake ta yi yana cewa a ransa, "Menene Sharif zai so ya gaya mani shi ya riƙa ɓoye? In masa magana don fa bai kamata ba na ƙyale shi da damuwa." Saboda haka ya kalle shi ya ce, "Sharif." "Na'am bhai." "After breakfast ka same ni a garden. I want us to discuss something." "Okay." Mu'azzam ya ce, "Kada ka yi nisa domin za ka yi baƙuwa." Da mamaki kowa ya kalle shi. "Baƙuwa? Wata baƙuwa?" "Yes, Khalisat ce za ta zo ta baka haƙuri." Lamiɗo ya ɗaure fuska. "Bye, sunanta ma bana so na ji ana faɗa." Lamiɗo ya ɗaure fuska. "Bye, sunanta ma bana so na ji ana faɗa. Me kuma za ta zo ta gani?" Umar ya ce, "Means that in ta shigo gidan kashe ta za ka yi ko? Kuma kai ne za ka bar gidan. Ya za ka ce ba ka son ganin ta? Come on ya, ba mu san ka da zafin nan ba. And by the way, yarinyar nan ba class ɗinka ba ce, so act maturely, ka nuna mata ba ka da time ɗin mace kalarta, sai a zauna lafiya." Mom ɗinsu ta ce, "Umar is telling the truth. Kai kuma Mu'azzam ka ƙara ja mata kunne kar ta ƙara ƙoƙarin creating scene like this." Gyaɗa kai Mu'azzam ya ce, "Kamar yadda ni ma ba class ɗina ba ce, zan dai aure ta ne kawai for a mission. And once my mission completed, sab katam." Bayan sun gama breakfast ɗin ne Sharif ya tafi garden ya tsaya yana jiran isowar Lamiɗo. 3 minutes ya ƙaraso suka zauna. Lamiɗo ya dube shi ya ce, "Sincerely, jiya na yi kamar na bar maganar, but na yi tunanin ba shi kamata na bar ka a damuwa. Dole ne ka gaya mini menene kake son gaya mini so many times, amma sai ka ɓoye mun." Gaban Sharif ya faɗi, to fa gaskiya yana jin nauyin tunkarar Lamiɗo da faɗin sirrin da ke ransa, don haka ya yi murmushi ya ce ma Lamiɗo, "No any big deal, please don't you worry bhai, I'm totally okay." Lamiɗo ya ce, "Don't try to fool me ya, za ka ce kana jin kunyar gaya mini ko?" Sharif ya yi shiru. "Dama ko za ka ji kunyar wani a gidan nan, ya kamata ka ji kunya na? No na, so please speak out." Sharif ya soma buɗar baki. Actually, kiran wayar Lamiɗo ya katsar da su, ya ɗauka ya ga Umar ne. "Hello bhai, she don come," kawai ya ce ya kashe wayar. Lamiɗo ya kalli Sharif ya ce, "Khalisat don come, oya let's go. Mo go talk later." Sharif ya saki ajiyar zuciya, jin daɗin da ya zama zuwan Khalisat ya dakatar da maganar nasu. Lokacin da suka koma gida sai suka tarar da Khalisat can tare da sauran family. Khalisat ta taho ga Lamiɗo ta durƙusa gabansa ta ce, "Please, I'm sorry about what had happened yesterday. I want you to forgive me, please. Never repeat am again." Lata ya tada ta tsaye, haɗuwar jikinsu ji ta yi wani sauyin yanayi wanda undefined. Ta ɗago kai suka haɗa ido na tsawon 30 seconds. Mu tafi hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ɗora. Ku ɗan dakace ni kaɗan. Ji take kamar wani abu na fita daga cikin idanunsa yana shiga cikin idonta. Lamiɗo ya ce mata, "It's okay for now, but even if you change your mind, you are highly welcome." Ya sake ta ta saki ajiyar zuciya. Mu'azzam ya zo ya rungume ta, "It's okay, our Lamiɗo is such a lovely guy. Inda ya ce miki it's okay, he mean it." Kalisa ta yi murmushi ta miƙa ma Lamiɗo hannu. "If so, friends." Da mamaki da farin ciki kowa ya kalli Khalisat. Ita kanta sai da ta yi mamaki, me yake damunta? Ya za ta ce haka? Saboda haka ta sauya shawara, za ta janye hannunta, amma kafin ta janye ɗin Lamiɗo ya haɗa hannayensa da nata, aka ɗau musu tafi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibbo a littafin ƙaddarar mu kashi na bakwai. Ranar auren Khalisat zai zama rana da yake zan sanya sa a memorable days in my life. Maryam, bikinta zai nuna ma duniya lallai Khalisat 'yar gata ce. Zan tsara bikinta a wani schedule na musamman kuma mai ban mamaki. Maryam ta yi dariya ta ce, "Allah shi kai mu shine kawai, kuma Allah shi ba mu ikon gani." Kaji Maryam, kai to me zai hana mu gani? Ƙaddara. Ƙaddara ce za ta iya hanawa Khalid.
Ka sani ƙaddara aba ce da ke canza komai at once, kuma mutum ba shi da ikon aikata wani abu. Khalid ya ce, "Amma da wannan ƙaddarar bata mini adalci ba. Mace ɗaya da nike da ita ƙaddara ta hana ni ganin aurenta." Maryam ta riƙa tuna Khalid a sanda suka taɓa maganar auren Khalisat. Ta yi murmushin ban tausayi ta ce a sanda take riƙe da hoton da suka ɗauka ita da Khalid da Khalisat, "Daga cikin dalilan da ba zan manta da kai ba, Khalid, shine yadda kake son yaranmu, kalan son da ba kowane uba ne yake ma yaransa ba. Kuma har yau ban cire ran da ka halarci auren 'yarka ba, kuma na ce ban san ƙaddarar yadda za ta kasance ba." Ok Alhaji Khalid, da fatan ba za ka ƙara disappointing ba. Alhaji Lamiɗo ne ya shiga yana magana. Maryam ta yi saurin mayar da hoton ta share hawayenta, kuma gabanta ya faɗi da ta ji Alhaji Khalid. Bayan ya gama wayar ne ta dube shi ta ce, "Friend ɗinka ne Alhaji Khalid?" Alhaji Jimo ya ce, "Eh, ya aka yi?" "Friend ɗina ne, zai zo da matarsa da yaransa biyu maza. Babban zai kai kamar shekara 25, ƙaramin kuma 20. Za su zo bikin Khalisat ne." Da sauri Maryam ta ce, "Matar tasa namiji ne ko mace?" Alhaji Jimo ya ƙyalƙyace da dariya ce, "Kai Maryam, you are too much. Wato har da kika ji na ce yara biyu 25 and 20 sai kika yi guessing Malik da Bilal ko? Eh to, ban ga laifinki ba, haka zuciya take. Wannan wani friend ɗina ne, mun kai 20 years a tare da shi. You are just overthinking ya." Maryam ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan." Kun ji yadda abubuwan suke ci gaba da tafiya a cikin littafin ƙaddarar mu kashi na 8 a sati mai zuwa domin ci gaba da sauraro daga bakin Ismail Modibo a tashar Dausayin Littafin Hausa. Fata alheri a gare ku a da kuma duk lokutan da kuke sauraron littafin ƙaddarar mu.